Sunana Shema'u Muhammad Dantata. Wannan ƙungiya kuma sunanta Al'amru bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Wannan ƙungiya ta samo asali ne daga ɗalibai. Lokacin da muke BUK, sun bani riƙon Amira ta ISSA, Islamic Studies Student Department. To a irin wannan riko da aka bani, muna fita da awa, muna shiga ƙauyuka na maguzawa da ƙauyuka na Kiristoci da kuma na Musulmi. Kai ki ce na shekaru da yawa ne, kuma yanzu me zan koya? A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi ilimi tun daga zanin goyo har zuwa ran da za ku mutu. Duk ilimin ilimi min al-mahdi ila al-lahadi. Sai muka je wani gari mai suna Ballan Ɓoye. Sai muka samu wani gari, muka samu garin cewa ba makarantar Islamiyya, ba makarantar allo, ba makarantar boko. Sai muka je musu da'awa, muka yi musu topic topic kamar guda huɗu.
Idan aka je aka ja aka shafa kunne, shi ma su ɗaya ake.
In yau an ce nan gidan ba ne ba da mun doshi gidan, kowa ya san me muka zo yi suna da amma ku da kuke tare da su, za ku samu damar da za ku yi zuwa ne. Ina fata mun gane. Mu kuma mu karfafe ku.
Sai wata yarinya ta tashi bayan mun gama, su take cewa, to mu kun zo kun ce mana amana ƴaƴan mu Allah ya dora mana, kuma za a tambaye mu amana, kuma haƙƙin mu ne mu tarbiyyantar da su, mu ilmantar da su. To mu ba mu da ilimi, mu fa ba ma zuwa makaranta. Gaba ɗayan mu garin nan kakaf, ta ce babu makaranta. Akwai dai makarantar boko tana nesa da gari, amma mu 'ya'yan mu gaskiya ba sa zuwa. To yanzu ya zami? Abin da muke so da ku, dan Allah dan Annabi, ku zo ku kafa mana makaranta wacce za mu dinga zuwa muna koyan addini a cikinta.
An gane? Ya halicci taurari, ya halicci duwar wasu, ya halicci bishiyoyi. An gane? Duwa ya halitta Allah subhanahu wata'ala ne.
To da irin wannan tafiye-tafiyen na da'awa muna yi, ina da interest saboda ina da ido a kansa. Da na zo kawai sai na haɗa ɗan uwana student, na ce musu, to kun gani, ya kamata a ce za mu gama makarantar na a 2018, bai kamata a ce mu rabu ba, ya kamata mu haɗu mu wani aiki na Allah wanda za mu taimaki addinin Allah da shi. Sai na zo na yayata cewa ga wani gari mun samu ba makarantar boko, ba islamiyya, ba allo, ya za mu yi mu taimaki wannan garin? A cikin wayannan ɗalibai da suka yi sauka Alƙur'ani sai muka samu mutum huɗu da kuma malamai, malamai biyu, ɗalibai biyu. Sai suka ce sun yadda su sun yi sacrifice ɗin rayuwarsu, in har zan musu kuɗin mota su je su dawo, za su dinga zuwa su koya. Sai muka amfani da wannan dama kawai, sai muka buɗe, sai muka raba ajujuwa huɗu, muna karantar da matan aure da yara da 'yan mata. To daga wannan garin, duk sanda muka shigo garin, sai mu samu jama'a a hanya, sai su tare mu su ce dan Allah alherin da ya ji wa Ballan Ɓoye in shigo mana. Duk sati muna fita, sannan kuma duk ƙarshen wata muna yin gangami irin wannan. Za mu haɗa kayan sawa kamar buhu 5, kamar kayan da zai samu na mutum 1000. Za mu sai sabulu, za mu sai omo, za mu sai man shafawa da kayayyakin masarufi, su slippers ɗin nan, takalmi, su makilin, brush, duk abin da dai ake amfani da shi. Idan muka haɗa, to za mu zo mu tara mutanen nan, za mu ware topic kamar inda muka yi a wancan garin. Idan muka tunasar da su, muka raba wa kowa topic ɗinsa ya yi, 'yan yara ƙanana muka ja hankalinsu da ƙasidodi da waƙoƙi da addu'o'i, muka rarraba musu alawa. Idan suka gama, to kayan da muka zo da shi sai mu raba musu. Kuma muna yin abinci kula guda, mu zo mu zuba a leda duk mu raba wa yaran nan su tafi da shi.
Saboda wallahi malam, Allah ne ya shirye mu kuma Allah ya taimake mu, ko muna ci gaba. Wani in ka je Nasaran Kuki ka tadda katon cocin nan, billahi lazi malam, a nan garin aka so a yi shi. Nan garin Nasaran Kuki, nan garin lokacin da Nasaran Kuki ta zo wannan garin ya fi shekara 50. Allah ya taimake mu. Mu nan ka gani nan an ɗauke ni an so mu koya mun wani addu'a ta Kirista. Wai ana cewa za ka ci abinci kamar mu ne mu je mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To su ne suke cewa wai da ɗa da na ruhu mai tsarki, ubangijin da ke mene. Da an so mu koya mun wannan, yayana da tuni wallahi har Ingila da ya tuni ya shiga.
A wannan tafiya mun samu nasarar shiga Tubabbu, wanda mun mai da shi sabon garin Walawa yanzu. An dai ma masu dinga kiran shi da suna garin Tubabbu. Sannan mun samu nasarar shiga wannan gari na Maɗaci, shi ma gashi alhamdulillah yanzu mun zo mun kafa makaranta, shi ma mun sami classes gashi nan guda uku ne aka gina su, amma babu kowa a ciki. Sai ya kasance kawai an ba ajujuwan su da sai dai a shanya albasa, a kiwon dabbobi a ciki.
Wani yayo sama. To idan na shigar da wannan hannun a ciki, Ba zan fara amfani da na baya ba sai na ciki ya gama. Ana kallo na, saboda haka wannan da na tusa shi a cikin ƙofar hanci na, sai na baya da shi, sai ya dawo ya shiga cikin wannan ramin na saman kunne na, sannan sai ya dawo sama. Kun ga fatar dama ita ma a haka take, an gane? Sannan shi kuma wannan sai ka dawo.
Babban matsala da muke fuskanta ita ce hanyar shiga. Mu kan sancewa mu ɗalibai ne da kuma mata, yawancin su ne galibi motar da za mu dinga shiga mu je wannan gari, mu je mu isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da kuma malaman nan da suke yin hidima, so samu ne a ce an sami ɗaukar nauyin su, wanda ko da kuɗin abinci ne wanda za a dinga ɗan basu suna rage zafi. Saboda shiga garuruwan da muke nan yana da matuƙar muhimmanci. Garin da muke zuwa, wancan garin coci coci 15 ce, amma masallaci ɗaya ne a garin. To yanzu aka mun shiga Tudun Wada, akwai garin da muka je muka samu gida ɗaya sai da muka samu mace 100, su ma kuma garin babu makaranta, kuma hanyar da wahalar shiga da dutsuna a gurin. Kafin mu je wani lokaci sai mun ajiye mota mun tafi da ƙasa sannan a shiga mota. Ina kira da al'ummar Annabi masu kishi su zo mu haɗa kai da wasu duk ƙungiyoyi mata, saboda wannan tafiya da kuka gamu ƙungiya ce muka haɗa, ba ma bambanci. Akwai 'yan ahli suna cikin mu, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriyya, amma gaba ɗaya mu mun haɗa kai mun zo. Kuma duk inda muka je muka same su, babban nasarar da muke ci, za mu gaya musu cewa mu mun zo mu haɗa kai ne, ba ruwanmu da bambanci. Idan mun zo mun same ka kana maulidi, ba za mu ce dan me kake ba. Idan mun zo mun same ku ba ku yi, ba za mu ce dole su yi ba. Mu da mun farma mu ba ku ilimin addini, ku fahimta, ku iya tsarki, ku iya alwala, ku iya sallah. Akwai uwar ƙungiyar mu ta famin ƙungiyar mata musulmi, a farkon kafa wannan tafiyar ita muka fara zuwa, muka je muka samu, muka ga cewa ga wani gari mun samu shi ba makarantar boko ba makarantar islamiyya, ya za a yi? A wannan lokaci Hajiya Sa'adatu Hashim ita ce Amira, ta yi ƙoƙarin cewa za su ba mu kuɗin mota na mutum biyu a malaman nan guda huɗu da muka samu. Duk wata, duk sati suna ba mu kuɗin mutum biyu suna zuwa. To mun samu kusan wata 3 suna ba mu wannan kuɗin. To daga baya saboda yanayin rayuwa kuma sai abin ya gagara.
Nan sai muka yunkura muka fara dan tattara yara ƙananu haka muna koya musu karatu. Daga nan jama'a suka ga hakan ya dace, suka fara fito da yaransu suna ɗan kawo mana su gurinmu, waɗanda suke idan sun zo an ɗauko su an kawo su gurinmu mun sa su ainihin sun zama ɗaliban makaranta indijin. Daga nan muka fara karatu a nan, mun yi islamiyya, wannan aka dawo karatun islamiyya a cikin nan makaranta haka.
Mu babban taimakon da muke yi, muna so mutane su haɗa kai a san yadda za a yi a tafiyar nan. In gare mu ne, mu muna buƙatar mota wacce za mu dinga shiga cikin waɗannan ƙauyuka inda muke iya zuwa a sati sau ɗaya, ya kamata za a iya zuwa sau biyar ma. Tunda alhamdulillah muna da mutane, muna da masu kishin abin waɗanda za su shiga. Mu samu motar da za mu tafi, mu samu kuma malaman da suke tafiya a dinga ɗaukar nauyin su ko da abinci ne, saboda yasa za a tafi ɗin nan mu muke organizing ɗin yin abincin da za su tafi da shi da ruwa. To kun gani abin zai zama da wahala, tunda yawanci an ce abu ne na ɗalibai suke haɗawa. Ya kamata a ce mun samu wata hanya, ko a ce an ɗauki malami, an ɗauki nauyinsa, an ba shi kuɗin abincin da zai dinga ci ya sha, ɗan ba shi ɗan wani abin aljihunsa da zai ji daɗi, sai aka ga an tafiyar ta yi daidai. Mun samu kuma abin hawa. Sannan idan muka shiga garin akwai inda mota ba ta shiga, sai mun hau mashin. Ya kasance kowane gari mu samu mashin ko da guda biyu ne. Idan mun sauka a mota mu karasa, saboda zai zama maintenance ne ga mota, mu karasa a cikin mashina mu shiga wannan ƙauyuka mu fito. Shine babban abin da nake sannan ina kira kuma ga al'umma Annabi su tawo mu haɗu ga baki ɗaya. Wannan ba wai aiki lalle sai amru bil ma'ruf ba, ƙungiyoyi ma na musulunci, domin a samu a ci nasara, domin an riga an mana zarra. Idan mutum ya musulunta, wani lokaci muna neman wa za mu je mu kaiwa. Akwai yarinya da ta musulunta, muna neman mai mata kayan ɗaki, mun sha wahala, mun je nan, mun je nan, mun je na ƙarshe dai da na zo na yi shela, na haɗa kan al'umma, sai muka haɗa mata kayan gado, muka haɗa mata kayan kicin, duk abin da ake yi wa yarinya an yi mata.
Sai dai in ce musu ba abin da zan ce musu, sai dai in ce musu na gode, domin abin da suka yi ba zan taɓa mantawa da su ba. Kuma duk lokacin da na kalla sai na tuna da su. Babu abin da zan ce musu sai dai in ce musu na gode, domin sun taimaka kuma sun karɓi addinin musulunci sosai hannu bibbiyu. Ina ce musu na gode.
Yanzu misali a garin da muke zuwa akwai wanda idan ya ce zai shiga musulunci, sai a zo a ce masa me yake da buƙata? Talauci ne ya dame shi, zai shiga addinin talauci. Idan ya shiga talauci, za su zo su rushe gidansa, su yi masa ginin siminti, su yi masa rufi, su kai masa kayan kallo, su bashi mashin. To kun gani a wannan ƙalubale ne. Akwai wanda za a bashi kayan gona, a bashi jari, a bashi jarin noma, a bashi iri, a bashi taki. Akwai wanda ake kai musu idan akwai inda za mu je mu shiga da mota ɗaya, yanzu idan suka samu labari wani sai sun shiga da mota 10, sai sun zo kuma sun raba alkhairi. To so musulmi mu dinga haɗa kai dan Allah da Annabi, mu samu taimakon nan da ɗaukin nan. Idan za mu tafi wani lokaci suka ga watan yayi, za mu yi gangamin nan na ƙarshen wata ma, saboda yanayin rayuwa abin ya gagara.